Taimake ni da shi, na gode ma Allah da Allah ya sa gani cikin Izala, kuma Allah ya sa na karatu likita. To, gani ga marasa lahiya suna cikawa gabanmu, wasu cika ga hannunmu. To haka dai ina cikin Izalar nan ana ta tai kafuri, kafuri, ɗariƙa, zakiri, kafuri, duka dai. Amma idan aka zo cika gabana ga hannuna ina aiki, sai a shahada. To ni kuma anya kafuri, kafuri, kafurin ga 'yan ɗariƙa gaskiya ne? Gani ga hannuna ana cika da kalmar shahada. To haka dai a asibiti Aliero na samu kusan mutum huɗu tsakani da Allah gabana a hannuna sun cika da kalmar shahada, 'yan ɗariƙa. Haka zalika na dawo aka tura na asibitin Birnin Kebbi, a nan kuma na samu mutum biyu tsakani da Allah gani ga hannuna su cika da kalmar shahada. Aka tura na asibitin Kamba, a can kuma tsakani da Allah na samu mutum huɗu wayanda suka cika da kalmar shahada a hannuna. To daga nan wani ce to Izala akwai matsala. Amma dai to wallahi wayannan da nake baku labari wayanda suka cika ne ga hannuna gabana, ba labari ba, kuma 'yan ɗariƙa. To sai na fara ɗarɗar akan Izala, ina ce anya mutanen ga kafircin ga na gaske ne? Gaskiya akwai matsala. To wallahi ban mantawa lokacin watan azumin Ramadan ne, an yi fastin mallamai gari gari na Izala suna wa'azi. Akan abu ya ɗaure min kai, na je majalisar nan na faka mota ta da tsaya, na hau kan mota ta na rubuta tambaya. Allah ya ta malai da tambaya, shin ko kafuri na cika da kalmar shahada? Sai ya ce ina, kafuri bai cika da kalmar shahada, ba ai ba kuma ba za a taɓa yi ba har abada. Shi wannan malamin da bakin shi, na ce to Izala ke kusan zama marigaya. Jama'a, don Allah ɗan yi haƙuri a sauraren da kunnen basira, domin ina yi ne don in ceci matasa, ba don na isa malami ba. Bayan wannan bayani kuma zan rance da Qur'ani bisa ga yaƙinin da na gani, wallahi bakin rani ka ɗariƙa. Zan rance da Qur'ani kamar yadda mai guduma gai gaban kowa. Allah shi halakar da ni nan wajen idan ba addini muka yi ba. To, washe gari na sake rubuta wata tambaya gobe kenan. To alaga ta malam, idan aka cika da kalmar shahada, shin tsammanin rahama ko tabbar rahama? Ya ce ai idan mutum ya cika da kalmar shahada kan masa kwankwanto akan rahama kafuri, ka san nan da sun kada kaula su. Na ce to ana nan sai na ce to yanzu abin da zan yi, ina son in sake haɗa tambaya mai kyau wadda zan fahimci to yaya an ka ɗauki 'yan ɗariƙa. Sai na shirya tambaya washe gari kenan ran kwana na uku. Alaga ta malam, ina da tambaya. Ni ne ina da ɗiya budurwa ta isa aure, amma mutum uku suka hito mata aure kuma da 'yan ɗariƙa. Shin ko ya halitta in dubi ɗaya daga cikinsu in bashi ita aure a matsayina na ahlus sunna? Sai ya ce wai ya billahi, shi mallamin nan mai bakin nan ya ce a'udhu billahi, wai ya billahi, ba ɗan ɗariƙa mata ka ba kairi mata. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Saboda haka yarinya aka halatta nan sai sanar ta samu ahlus sunna. Na ce mallam jami'in gaban mota ne jahir nan wurin gaban ina mutum buɗe gaban ita ya ta wallahi na gama Izala. Nan cikin mutane da annabi ce alaga ta malam, salamu alaikum, to mu ko ina hukuncin mu da mun ka aure mata ɗariƙu mu sake? Ya ce haka ka saki zamna. Sai ya ce wanda ya auri mace 'yar ɗariƙa kai ya saki, haka shike kamar kaga kafura ka auro ta ka musulunta da ita. Allahu akbar. Sai na gama kayana, na gama takarduna, na buɗe mota, takardu suna sabbi da a samdun na ciccire. Na ce to Izala dai Allah ya raba da lahiyarki. Wallahi na rantse da Allah Izala ba musulunci ba ce. To duk da ɗan zaman da muka cikin Izala akwai yan bidi'o'i da yawa wayanda muka yi a can lokacin muna yan ƙungiya. To yanzu da ɗan karanta su ga yan ƙungiya, ko za a samu ya kawo hadisi ya kare su ya mai da su sunna. In kuma ba a kare ba, to kullu muhdathatin bid'a, kullu bid'atin dalala, kuma kullu dalala fin nar.
Allahu akbar.
A Abu na farko shine ƙirƙiro Izala, Izala 1977. To, jama'a, Izala an ƙirƙiro ta a 1977. To tunda an ƙirƙiro ta a 77, kaga ƙirƙira ya shiga. Kullu muhdathatin bid'a, kullu bid'atin dalala, kullu dalala finnar. In kuma akwai hadisin da aka samo ga Annabi ya ce Izala tana ciki, sai a kawo. In kuma babu, to muhdasi, kullu muhdathatin bid'a. To sai magana ɗangala wando zuwa ƙwabri. Wallahi kowace ɗangala wando zuwa ƙwabri sunna Annabi na, yawa Annabi ƙarya, sai Allah ƙone shi. Aka ɗangala wanduna zuwa ƙwabri sunna, sunna, sunna. To don Allah, a wani annabin? Wallahi duk shadda da za ka sa, yadi ko kowane irin sutura ta naira miliyan 1, wallahi in ka ɗangala wando ba za ka sha ba. Jama'a, ƙarya nake? Za ga mutum hirga hirga ya hirgici. Amma lokaci ina can gaskiya duka ina ganin daidai ne. Zan shigo cikin mutum 1000, amma ni ɗaya ɗangala wando kuma daidai, duka wayancan kafuri. To Annabi cewa yayi, kada ka sa sutura ta ja ƙasa ka taka, kuma kada ka sa wadda ta yi ma kaɗan. Kun ji bayanin Annabi. To wanda ya sa wando ƙwabri, don Allah bai kaɗan ba? To kaga Annabi ya yi shi a gidan kuma a sunna sunna. Sai zanen suna masallaci. A taro ana zanen suna masallaci. Wallahi na taɓa zuwa ce, alga ta malam, wai zanen sunan ga masallaci akwai hujja? Wallahi ba wata hujja illa dai kai maroƙan nan ne, ga makaɗa, ga maroƙa, ga maƙera, duka kuɗin malamai. Kaga dai har yanzu a cikin kullu muhdathatin bid'a. Ku tambayi 'yan Izala matasa su ba ku ansa, ko kuma a tafi nar. Sai magana tura malamai gari gari wa'azi watan Ramadana, only watan Ramadan. Kai wallan wani gari kaza, local government, wani gari kaza, wani gari kaza. Annabi Muhammadu ko Abubakar, Umar, Aliyu, Usman sun yi? Wallahi in ba tun da ba su yi ba, wallahi bid'a kuma finnar, ko ayi bayani. Sai uniform ɗin agaji, ruwan ƙasa ƙasa da bulun hula. Mutanen mu kada ba ta fasha ku ba ku, saboda kun yarda a raba bid'a mai kyau da mara kyau. Ni kai na ɗan agaji nike na fitiyanu da anini na biyu, na yadda in ba da kaina sadaka, in samu buta ruwa, in gyara sahu, kuma in taimaki mara ƙarfi, har da washewa kai sai in ɗinki. Saboda Allah, ba don a ba da kun ba. Amma su da ba su yarda a raba bid'a ba, to Allah ai mana bayani, uniform ruwan ƙasa ƙasa da bulun hula, har da buzuro gashin tantabara a sama, wani annabin? Amin, amin. Sai kiran sallah ko wa'azi da lasifika, duk dai suna cikin bid'o'i, ko a kawo hadisi. Sai alaman musulunci da ciran kwakwa, uwar kwakwa da takubba biyu sun gilme. To shi kuma a wani annabin? Inda duka ga mota Izala za a ga kwakwa ta yi haka, takubba sun gilme. Wai sunna, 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 to wani annabi? Ku tambaye su su ba ku hujja ta wannan kwakwa da takubba biyu gilme. To sai kora da addini. A kori wayannan da addini, a balle abu ka ci doki, an kore ka da addini. Wallahi Annabi bai taɓa yi ba. To sai makarantar mata aure. Duka wayannan bid'o'i na, muna buƙatar bayani. Yan Izala su yi muna bayani. To alhamdulillah. Sai magana kin Annabi. Lokacin ina cikin su na sani wallahi ba a son Annabi. Wannan maulidin kamar bala'in duniya muka ji na yi. In an ka ce watan maulidi ya kama, hawan jini da ulsa da suyan ɗan zuciya bone yayi. In ka yi wanga gari ka ji can an tasowa ka yi wannan. Wallahi in ɗan Izala bai iya tadda ban wurin maulidin, kada Allah shi mini rahama. To kai wannan maulidi da ku Annabi yayi? Wallahi ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har da Allah da kanshi yayi maulidi. Muna da hujjoji da yawa na maulidi. Wallahi na taɓa halartar wani wa'azi inda malamin su ga waɗin qul billahi wa rahmatihi fa bi zalika falyafrahu nan da kun ka dogara gare ta kuna maulidi, wa ya ce Annabi rahama ne? Sai mun ka buge da kabbara. Wai wa ya ce Annabi rahama? Annabi ba rahama ba ne. Mun ka buge da kabbara. Yanzu don Allah, ga ayar Qur'ani dan ta ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma an ce wacce rahama na Annabi? Balle ku taru ku ce ku yi murna saboda samu shi. Kai, Allah ya sauka. Sai magana kin Annabi da na gaya muku suna yi, ni na sani, kuma ku tambaye su.
Na farko an kashe Ahlul Baiti ɗin nan, waɗanda masu gidajensu can, waɗanda an Makka suka fara. To nan wata ki annabi an kashe mai ɗiya, an kashe mai jikoki, an yi tabzaha da kanun jikoki ne duka, wanda ya sani ya sani. Wallahi har ɗan izalan da annan, wallahi lokacin ina cikin su an ce wai wancan jikan manzo Allah, kai ƙarya da wallahi babu shi, duk sun mutu, ko guda babu. Wai babu jikan manzo Allah ko guda. Su kawai yaƙini kawai annabi da shi da zuri'a ta duka an darka ke babu ko guda. Wallahi duk ɗan izala haka yake bisa. Kuma ku lallaba ku ce da Allah diba ga hanci an ce wai jikan manzo Allah ka je far wace ma wallahi ƙarya ta kai shirka, saboda ba su son ganin ko guda. Sai ba a wa annabi, wallahi ba su wa annabi. Ni lokaci ina ciki wa malam, don Allah taimaka min saboda Allah da annabi aka bata haka. Ai inda don Allah ka ce za a yi, amma annabin da ka samu matsala ta shiga. Wallahi ba a wa annabi. Ai ina buga da sun ce to na ji ba a wa annabi, amma za ka ci albarkar yi wa annabi kuma ka sani baka ciki. Saboda za mu zo ranar kiyama mun shekara 50,000 tsaye, muna tsayin shekara 50,000, kowa akan matsuwa ya dangana da cewa kai a kai shi wutan ma dai duk a yanke hukunci a kai mu wuta mun gaji. A je wurin annan annabi ya ce ina, a je wurin wannan annabi ya ce ina, kai ba ka ce ba wa annabi wa. A je wurin wannan annabi ya ce wane ni, ai yau ga abin da ake ciki. Haka dai za a je sai an kai wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi dai zai ce mutu ana laha, ana laha, ana laha, ni adda ceto, ni adda ceto, ni ceto. Sai ya tafi wurin Allah, Allah shi yi mishi. Kai ka ce ba a yi mai, amma Allah ya yi mai sai to kana ganin kana cikin abin da zai faru na alheri. Ka ce ba ka annabi, amma Allah ya yi mai. To kaga akwai matsala. Sai wallahi, wallahi an ba mu hadisin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tsaye ka hitsari. Wallahi in ka hitsari da tsaye ka yi sunna. Haka muka yi ta sakin zakuran muna ta shi tsari ca. Annabi ya yi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai bakin ciki da ranar aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji ta wallahi. Na rantse da Allah, da ranar ga ta yau nace muku in ba su iya tadda bam cikin mu ka Allah shi min rahama. Ni na sani, na san abin da suka ji. Bakin ciki na duniya duk bai kai musu ga ranar ba. Kuma da kaya bakin ciki zuciyarka za ta faɗa ma da kanta cewa wayannan mutanen ba yadda za ka yi da su, karuwa kawai su kai. Da kanka sai zuciyarka ta karanta ma, sai ka tashi ka gaba. Wallahi sai annabi mutum na kamar kowa. Wallahi duk ɗan izala na cikin wagga fatawar, annabi mutum na kamar kowa. Yau saboda Allah, shin cikin kowa babu mashayi? Cikin kowa babu azzalumi, ba munafiki ba? To kamar kowa. Don Allah ba zagaye ba. Kai, Allah ya sauka. To sai kafircin izala wanda na tabbatar da shi ba a hitata, kuma na yi ta aika tambaya ba ansa. Na ɗaya, izala ta haɗe, to an samu matsala. Jos, Kaduna, wayannan sun ce wayancan kafirai, wayannan sun ce wayannan kafirai. Sai muka ji rana da za su gamewa sun ce suna son miliyan 237 lancin. Sanata David Mark ranar ahli sunna ne. Su gwamna Jonah Johnson duka ahli sunna ne wannan ranar. Duk an gayyace su wajen. To mu mun duba a TV, mun duba a TV, mun sayi kaset ɗinsu mun duba, mun sayi jarida mun kalla. Babu inda suka ceci junansu ko suka kwaci kansu da kafircin da suka haɗa junansu. Yan Jos sun ce ma yan Kaduna kafirai, yan Kaduna sun ce ma yan Jos kafirai, an haɗe. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce duk inda musulmi biyu ɗaya kafirta ɗaya, take yanke ɗaya kafiri ne. To jama'a an haɗe, shin yan Jos ne aka gano aka yare an ka ba su kalima sun ka gamo, ko ko yan Kaduna aka yare an ba su kalima sun shigo? Mutum mu shaka ba. To don Allah ni kafiri kai kafiri mun haɗe, don Allah mai haɗe. Kafirci haɗe. Wallahi da ibada su da sallar su sun sai ta ranar kiyama babu ta. Wallahi babu ta. Saboda kun haɗe, mi haɗe kafirci. Sai kafirta masu la ilaha illallah. Ni na sani wallahi duk inda na ji la ilaha ta tashi kamar an halba kibiya ta ni kai gaba. In ta har inda ban ta saboda matsala ta. Amma ka danna kaset ɗinka na sangaya ko mamar mamar ba matsala. Amma da na ji la ilaha shi ke nan na tuma na halba. Wallahi. To saboda Allah jama'a zan tambaye ku. Kai ne ka ce alga ta malam ni dai na sha'awar musulunci zan shigo. Sai aka ce to za ka shigo musulunci? Eh.
To za mu ba ka kalmar shahada, la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ce to ka musulunta da yanzu, ka je a nuna ma yadda za ka wanka, kuma in lokaci a ce a je a gwada maka yadda za ka sallah. In azumi ne a ce ka ɗaura bakinka sai a sha ruwa. Shikenan ka musulunta. To kana nan ka yi kwari cikin musulunci, an kora an kora can ka ce wagga la ilaha da kun kaban kuma mai ita kaburi. Don Allah baka hita ta inda ka shigo ba. Ta ƙofar da ka shigo ka koma hita ta nan. Shikenan. Wallahi da sallar ka da ibada sai ka je gaban Allah, duka ibada ta da azumma da sallah da duk ina suke? Sai a ce to ai duk da ka ce la ilaha kafirci, ai to nan ka hita nan da inda ka shigo. Babu sallah, babu azumi, duk kai gaban za. Sai hasanin zakirai, wallahi ban manta ba, akwai wani malamin su, duk da yake ba kama suna, ya ce abin da suka roƙo ga Allah, Allah ya gwada musu sun kai matsayin da za a ba su kulake irin na 'yan sanda. Kulake. Ina saurare. Ya ce wallahi in aka ba mu kulake irin na 'yan sanda, ha Zakiru wallahi sai ya a bugi kan Zakiru. Yau saboda Allah kana musulmi ka roƙi Allah ya ba ka kulki irin na sanda. Shin ka bugi mai bautan gumki? A'a. Ka bugi masu sata yara suna yanka suna ci? A'a. Ka bugi barayi? A'a. Ka bugi farto? A'a. Yan luwaɗi, yan maɗigo? A'a. Kai duk ban da su damun ba. To mi an matsalar Zakiru? A to shi ko lahim yayi kwartancin iyal? A'a. Sata ya ma ko funa? A'a. Kai ni la ilaha dai in dai bugi kai dai saboda Allah ina musulunci. To a jama'a, a taƙaice na da ma da yan guntayen bayani ga su wa'annan yan ƙungiyar. Saboda haka duk wani ɗan ƙungiya ga ya maka ƙozo yana takama, wallahi ƙarya shi kai. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu iya komi ba sai ƙazahi don mu samu jama'a. Wallahi ƙazahi kawai mun ka iya don mu samu jama'a. Shekaran jiya ina Sokoto. Wancan lokaci ba. Can lokaci ina ƙungiya, ba mu iya komi ba sai ƙazahi. Shekaran jiya wallahi ina Sokoto, sai wani kamin to yanzu kan yan ɗariƙa kahirci ya kai kahirci, gashi ga hili. Ni ce to kun zo da wata sabuwa. Saboda duk wanda ya duro da Izala wuri na yau, saboda da na yana ita. Yanzu ka kwaci kanka ga kahirci ga hili. Ni ce shin mina na? An ka ce saurara, sai an ka ɗauko waya an ka danna min. Sai gashi ana cewa lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama, lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama. Kai ka kwaɓa nama, kai ka yaɓa ƙashi, kai ka yi mi, duka siffofin Allah a waƙa an ba Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim duka ƙul huwallahu siffofinka take bayani, kaza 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 kaza. Sai na ce ku dakata, an haka shi yana nan wallahi ko ba ma so in magana shi ba, sai na ji an ce nan Kangiwa wa'azin da sun kai shekaran jiya sun raba. Na kusan haka za a ɗora yawo da shi. Na gaya muku ƙazahi ɗaya mun ka iya ga wancan lokaci ina cikin su mu samu jama'a. To za a rinka yawo can da rubuta, za a rinka yawo da shi ana kawo cikin ku. Ana danna sai na ce a tun da sauran ce to yayi. Ni ce ai ku ke Izala, wagga wahala ta ku ni yanzu kuke cikin ta, ni na santa. To bari in ba ku ansa. Lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama, wagga ba magana yan ɗariƙar Tijaniya ba ce. Mu mun san baban Shehu Barhama, muna da hotunan shi. Mun san ɗiya ne mata nawa ne, maza nawa ne, kai ƙarshe dai mu hadimman ɗiyan shi muke. To kuma lam yalid wa lam yulad. To wanga ko ƙazahin ku, ku ƴan Izala, ko kuma ku haɗa kai da Kiristoci ku ƙulla wanga sheri da neman mutane. Sai an kai shu. Dama na haɗa muku da kun taho wuri ne yana son da wani. Wallahi malam. Sai an ka jaye kasa ban koma jin muci ne ba. Wallahi malam. Wallahi na ga wani mai geme duzu duzu da ɗan galawando lokaci na asibiti mu Sokoto. Ya to ka yan ɗariƙa kahirci ya kai kahirci. Sai nan matso na ce inna lillahi wa inna, alga ta malam, kahirci ya ce kahirci ya kahirci. Na ce ya an kai malam? Ya ce ka diba in ban da kahirci yan ɗariƙa sun ce wai ga Madina can an gina a Kaulaha, a daina zuwa wancan Madina ta Makka, ga Madina nan. Sai ya ce ka lalle kahirci ya kahirci. To alga ta malam, ko akwai wani littafin shehin ɗariƙa da ya rubuta, ko kuma wani wa'azin shehin da muka iya dogaro da shi, yan ɗariƙa ka iya dogaro da shi, sami shi ga waya da Allah ya riƙa shi hujja in san kahirci. Sai ce eh to wallahi babu dai wani littafi ko wata, babu wani wa'azi ga waya ko wani littafi, shi dai ya ji an ce. Na ce Allah ya ce alga ta malam ga geme kuma kana faɗa abin da bai wala sai jiki ne dam. Sai na ce to alga ta malam, magana ka kamar ƙarshe ta gaba saboda ba mu da dalili, ka san inda akwai dalili. Ya ce eh to babu da ma haka ɗigo ƙasashen da kawai zo.
Su ban ƙwarya. Wallahi mallam, duka inda ka ji sun karanto ma ƙazahi ne za a yi. Shi ɗaya an dubaran mu ta samun jama'a lokaci yana cikin su, kuma suna nan suna yi. Saboda haka jama'a matasa ku lura, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi 'yan Izala ba musulmai na ba. Kuma yanzu za ku ga zahiri ta hanyar rantsuwa da Qur'ani gaban kowa. Idan Allah bai anshe ni a nan ba bisa ga rantsuwar da zan yi, to duk ɗan izalan da a garin ga da ya motsa ku ce kai rance, ba mu da matsalar kai. Ka rance kan ma ka kare mu ka ce wa'in kahirai ne kai a musulmi. Eh. Jama'a da Allah mi annan. Da Allah jama'a mi annan. Kun tabbata Qur'ani ne? Alhamdulillah. Jama'a, ga Qur'ani bisa kaina. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi tallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu 'yan ɗariƙa musulmi muke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu 'yan ɗariƙa ba kahirai muke ba.
Allahu akbar.
Idan mu ba musulmai muke ba, idan mu 'yan ɗariƙa kahirai ne, idan kuma kamar yadda na ce mu musulmai ne, ƙarya nake. Ya Allah, ina roƙonka yanzu take yanke ka balbalo min da balbalin bala'i. Allah ka yi daga-daga da ni, ka duku-duku da nama na take yanke yanzu ka mai sakura ga. Ya Allah, idan mu 'yan ɗariƙa ba musulmai ba ne, Allah ga ni nan na ba da kaina, ina so in zama aya ga jama'a, kowa ya gama ganin a daga-daga da ni a yi ɗariƙa. Idan mu ba musulmai ne ba, Allah, gaban ka na ɗauki wannan Ƙur'ani. Allah, ka sabko mini da masifa da balbalin bala'i da jaza'i da kaskanci take yanke kai daga-daga da ni, ka sa in tuntsuro da kan mambarin nan, kowa ya gama gani in kafiri ki. Wannan maulidi da muka taru muna yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sunnan manzon Allah shi. Allah yana son ta, annabi yana son shi. Idan ba sunnan annabin ba ce muka yi, ya Allah ka daddago mini da balbalin bala'i, kai duku-duku, kai daga-daga da ni take yanke, kowa ya gama ganin nama na zube, na ba da kaina. Ai kwanaki da mai guduma ya rance suka ce, eh, ai talala ta. Ya Allah, kada kai mini talala. Take yanke bainin jama'a, ka kaskanta ni, kai min duku-duku da bala'i, kai daga-daga da nama na kamin in sauke wannan Qur'ani. Ya Allah, zikirin da muke na la ilaha illallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, musulunci. Idan ba musulunci muka yi ba, Allah na roƙe ka, Allah kada ka ƙyale ni ka ɓoye ilimi. Allah kada ka ƙyale ni mutane su ɓata. Allah na ba da kaina, ka zubo mini da balbalin bala'i, ka yi duku-duku, ka yi daga-daga, ka yi caka-caka da nama na, take yanke in duro kan mambarin nan ba girma ba. Idan kuma Allah, duk abin da na faɗi na rance bisa gaskiya, Allah ka ƙara mini lahiya, ka ƙara mini kwarjini, ka ƙara mini ɗaukaka, ka kuma kare mu ga sharrin maƙiyi ko na gari ko na rashi. Ya Allah, zan sauke Ƙur'ani. Allah, kamar yadda ni roƙi kai daga-daga, kai duku-duku da nama na kamin in sauke Ƙur'ani, idan ƙarya ni wa rantsuwa, Allah zan sauke. Jama'a, kowa ya duba. Allah, idan ka bari fa na sauke, to ka nuna gaskiya na faɗi kuma akan gaskiya na rance. Idan kuma ka tuntsurar da ni kai daga-daga da nama na, na zan abin kallo a ɗau hotuna a yaɗa a duniya, a bar wannan ɗariƙar kafirci. Allah, ka nuna ma jama'a aya zan sauke Ƙur'ani. Allah, ka nuna ma jama'a aya zan sauke Ƙur'ani. Allah, ka nuna ma jama'a aya zan sauke Ƙur'ani. Allah, ka nuna ma jama'a aya zan sauke Ƙur'ani. Allah, ka nuna ma jama'a aya zan sauke Ƙur'ani. Allah, ka nuna ma jama'a aya zan sauke Ƙur'ani. Allah, ka nuna ma jama'a aya zan sauke Ƙur'ani.
Allahu akbar.
Saboda haka jama'a, ni na rantsuwa da Ƙur'ani ba don wani ya nuna min wani abu ba, ni na ga yaƙini. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rance ma ɗariƙa dan na ga yaƙini. Saboda haka duk wani wanda adda ko kwankwanto a zuciya ko menene ko menene, to ya sani wallahi ya riƙa ɗariƙa musulunci ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce mana kafiri shine kafiri.
Nan garin na janci akwai izala da yawa, to a zo da rantsuwa a ce izala an musulunci mu kahiri, maulidi kafirci, ziki kafirci, mu me zai faru? Alhamdulillahi rabbil alamin.